Live. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawun yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so kai tsaye yan uwa, za mu ci gaba tattaunawa game da Pico CTF, inda wannan zai kasance episode na uku dangane game da Pico CTF 2023. So idan ba ku manta ba, a episode na baya mun tsaya a wato ainihin Moneyware challenge inda yake magana akan ransomware ko kuma yake magana akan wato ainihin malicious software. Okay, so although challenge ɗin ya ƙunshi abin da muke kira da open source intelligence, inda muka ga yadda muka samo bayani game da wani ransomware da kuma wani malware wanda ya existing back in the days 2016 ne ko 17, mai suna Petya. So kai tsaye, ba tare da wani ɓata lokaci ba, ga wannan sanarwar da nake so na yi game da Pico CTF. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya na yi posting game da challenge in Pico CTF 2024, wanda mutum zai iya shiga ya rijista. A registration ya fara tun February ne har zuwa wato ainihin March 20, bi ma'ana 20th ga wata. Haka zalika competition din zai fara 12 ga wata na March ɗin da muke ciki. Yanzu da nake recording yau 9 ga wata, so hakan yana nufin cewa muna da wato ainihin kwana 3 kafin a fara wannan competition din. So still, waɗanda suke so su join wannan event din, na kirkira team wanda mutum zai iya zuwa ya joining dina. So ku duba a cikin post ɗin da na yi a cikin wato ainihin wannan Facebook, akwai post da na yi wanda na ce mutane su iya joining domin mu wato ainihin ya kasance za mu buga ne in a team. So challenge ɗin zai kasance kamar yadda nake buga wayannan, nake yin wayannan bidiyoyin, haka zai kasance live session ne. So maybe in muka samu point sosai, za ta iya mu za mu lashe wato ainihin wannan gasa din na Pico CTF 2023. Hakan na san yana da matuƙar wahala, amma dai why not, we should give it a try. Duk da dai ba ma don mu samu kyauta ko don mu wato ainihin lashe zaɓen ba, sorry, don mu lashe wato ainihin challenge din ba, ko don wato ainihin mu haɓaka skills ɗinmu, mu wato ainihin sharpening cyber security skills ɗinmu, yana muna da buƙatar mu haka. So wannan kenan. So kada ku manta, za ku iya zuwa ku yi joining ɗin wato ainihin wannan challenge ɗin. So ku duba Facebook page ina, akwai inda na rubuta wato ainihin post game da wannan event ɗin. So kai tsaye za mu koma mu ci gaba daga inda muka tsaya. So idan ba ku manta, mun tsaya ne a Moneyware. So yau insha Allah za mu tashi permissions. In time ya ba mu dama, za mu shiga useless. So da fari zan danna akan challenge ɗin na wanda shine permission. So now, baya ga haka, wanda ya kirkira wannan challenge ɗin shine Geoffrey Jogo. Okay, Geoffrey Jogo. Sannan general skills ne kamar yadda muka sani. Haka zalika ya ƙunshi abin da ake kira da Vim. So ga wanda ba san Vim ba, Vim text editor ne wadda take zuwa da Kali Linux. Most of the time ba ta zuwa da shi, amma za ka iya saukewa ta hanyar sudo apt install vim ko kuma vi. Okay, so bana dan muku demonstrating akai. Misali, zan kirkira folder mai sunan challenge ɗin wanda shine permissions. So zan ce mkdir, sai mu kira shi da permissions haka. So mu ce cd into wato ainihin permissions. Yanzu ba mu da wani abu. So instead in ce nano ko kuma sublime, wayannan duka text editor ne. So akwai vi ko kuma in ce vim ma, completely lafiya launi. So duk wanda ne lafiya kalau ne. Ce vim, sai in kira wannan da readme wato ainihin .md. So zan danna enter. So za ga cewa wannan ta bambanta da Sublime Text Editor, ta bambanta da nano. Okay, like ita ma text editor ne mai zaman kanta, sai dai ta fi dan wahala akan wato ainihin nano da kuma normal Sublime da muke amfani da ita. So yanzu misali, domin in yi rubutu, zan danna i, wanda zai bani dama yin inserting ɗan abubuwa kamar yadda muke gani a nan, insert. So zan iya rubutu, misali maybe zan rubuta sunan challenge wanda shine wato ainihin permissions. Ok, zan danna enter. Sannan misali zan yi amfani da wannan, sai rubuta sunana kamar yadda nake keeping notes a baya using Sublime Text. Sai date, 9 ga watan wato ainihin Uku shekara ta 2023 da huɗu, afwan. Ok, so baya ga haka zan yi hash a nan, sai mu rubuta wato ainihin task, wanda shine challenge ɗin. Ok, so now yanzu domin fita zan danna escape a jikin keyboard ɗina, sai in danna shift wato ainihin exclamation mark, sai in danna WQ, write and quit kenan, bi ma'ana ya rubuta min sannan ya quitting, ya fitar da ni. So zan iya sa exclamation mark don ya ta ƙarfi ta yaji, ko da ma misali bai yi ba, bi ma'ana in yi overriding kenan. Alright, so zan danna enter. So yanzu ya riga da ya mun save. In na ls, yanzu muna da readme ɗin nan. Haka zalika in muka yi catting akan readme, zai bani daman karanta content ɗin da yake ciki. So wannan shine Vim a taƙaice. So challenge ɗin da za mu yi ya ƙunshi wannan Vim ɗin da muka gani a yanzu, ba tare da wani wato ainihin ɓata lokaci ba. So baya ga haka, ban fiye sa amfani da Vim ba, saboda Vim tana ɗan da buƙatan ka ɗan ƙware, saboda ya san yanayin command ɗinta, misali write, quit ɗin nan da kuma insert ɗin nan, duka sai ka san yadda za ka yi amfani da su kafin ka iya aiki da su, ko kuma ce kafin ya kasance tana maka daɗi. So zan ce subl akan readme domin mu yi amfani da Sublime kamar yadda muka saba a baya wajen rubuta notes ɗinmu da sauransu. Na'am, so baya ga haka, abin da zai faru shine zan koma kan challenge ɗinmu. So kun ga abin da na rubuta ta hanyar amfani da Vim ɗin nan, okay? So za mu koma cikin challenge ɗinmu domin mu karanta challenge. Suka ce, "Can you read files in root file?" Bi ma'ana, shin za mu iya karanta files ɗin da suke cikin root file? Bi ma'ana suke cikin wani file mai suna root. A ina tunanin file system slash root kenan. Suka ce additional details will be available after launching your challenge instance. So za mu danna akan launch instance domin ya bamu credentials ɗin da za mu shiga kan mashin ɗin kafin mu wato ainihin ga abin da muke buƙata. So suka ce the system admin has provision an account for you on the main server. Bi ma'ana system admin ɗin ya bamu wato ainihin account akan server ɗin. So shine za mu iya shiga ta hanyar amfani da SSH tag p, bi ma'ana mai specifying port ɗin. So without wasting much of the time, zan iya kwafan wannan gaba ɗaya, control C, kana sai in koma terminal ɗina, sai in yi control V in pasting kenan. Haka zalika za mu koma mu kwafo password ɗin a ƙasa, wanda shine wannan. Zan ce control C, kana a yanzu abin da zan yi kawai zan danna enter ne, wanda zai bani dama in shiga cikin machine ɗin da user pico player. Sannan ga host ɗin, bi ma'ana inda za mu shiga ita server ɗin, ga host ɗinta. Ok, so za mu shiga a port 64289. So wannan kaga dama ka iya sa shi a ƙarshe, ba lallai sai a farko ban, kaga ka iya sa shi a nan wajen. Ok, so it doesn't matter. So za mu danna enter kawai, kana sai mu ce yes. Yana tambaye mu, "Are you sure you want to continue connecting?" Za mu ce yes. Sannan zai tambaye mu password. Zan yi control V tunda mun kafo password ɗin da suka ba mu, sai mu danna enter. So yanzu kai tsaye na fita locally a cikin machine ɗina, na shiga wato ainihin machine ɗin da suka ba mu. So wannan mutane da dama suka mun tambaya wai me nake nufi in na ce na fita locally akan machine. It means yanzu na yi hacking, in ma misali zan muku yaren da za ku fahimta, na yi hacking ɗin waccan server ɗin tasu wadda suka ba mu. Yanzu muna kan server ɗin. Duk wani abu da za mu yi daga wannan matakin, in dai ba mu yi exit ko quitting ba, hakan yana nuna cewa muna kan target ɗinmu, mun shiga machine ɗinsu. Ok, target ɗin da aka ba mu kenan. So zan yi clear, sannan zan yi ls. So kada ku manta, sun ce za mu iya karanta file a cikin root file mai suna root a cikin root. So yanzu misali domin mu shiga root, za mu ce cd forward slash. Wannan zai mai da mu wato ainihin file system ɗinmu. In muka ls, za mu ga muna da root folder a nan. Ok, so na ce cd root, za ku ga yana ce min permission denied, because ba zan iya shiga ba saboda ni local user ne, wanda shine pico player. Inda zan ce who am I, yana ce ma I'm just a pico player. So shin ta yaya zan iya shiga wannan folder ta root? Shine sai na koma wato ainihin na yi elevating privilege ina daga local user pico player zuwa wato ainihin root user. So ta yaya zan iya yin haka? So zan iya yin haka ta hanyoyi daban-daban, maybe ta hanyar in duba wanda ake kira da SUID in akwai, maybe in yi deploying ɗin LinPEAS kamar yadda na nuna muku a episode na farko, Ina ji TryHackMe ne, something like that. Yana nan da episode ɗin da na yi. So shine hanyar farko. Sannan kuma zan iya yin sudo tag l. Wannan command ɗin abin da yake shine zai nuna mun bi ma'ana wani SUID da zan iya amfani da shi, ko kuma akwai wani privilege wanda yake bani dama in yi running wani abu a matsayin root ta hanyar amfani da sudo ba tare da na saka password ba. So zan danna enter, yana tambaya na password. So za mu koma mu yi grabbing password ɗin na control C, wanda shine wannan, and kai tsaye zan copy shi, zan ce control C, kana sai ne paste ɗin shi a nan, sai danna enter. Alright, so yana cewa user Pico Player may run the following commands on challenge. So za mu iya running kowane command a matsayin root user wanda ya shafi executing ɗin vim, vi kenan, user vim. So misali zan iya cewa sudo vi, sai in rubuta wani abu, misali sunan file ɗin, ko kuma ma kai tsaye kawai zan iya danna enter. Okay, so in na haka sai na yi executing abin da nake son executing, wanda zan iya amfani da privilege na vim wanda zai mai da ni root user. Okay, so another way shine za mu iya komawa cikin browser, sai mu je wani website da ake kira gtfobins.github.io. So a nan sai mu searching ɗin wato ainihin vi ko kuma vim, sai mu nemo wato ainihin sudo. Ok, wannan zai nuna maka yadda zaka zama root user ta hanyar amfani da vim. So ga dai shi nan yana nuna mana in shell ne kake so, but we are looking for sudo. So it means za mu iya yin sudo vi tag c, sai mu executing wannan into dev null. So like in mun ga dama za mu iya yin, za mu kwafa wannan kai tsaye, wanda zai ba mu dama mu koma root entirely. So now bari mu gwada yin haka a ciki. So zan yi pasting. Kun ga yanzu like na tashi daga Pico Player na koma hash. Inda zan ce who am I, yanzu ya kun ga cewa mun zama root. So it means za mu iya karanta wancan file ɗin a cikin wacce folder ɗin ta root. Misali yance cd root ne ls ls la fa muna da .flag.text. Kun ga flag ɗin mu mun same ta ana. So za mu iya catting .flag, okay, cat .flag.txt. So yanzu gashi nan using vim editor waye waye mun samu flag ɗinmu. So wannan shine hanya ta farko da za ka iya wato ainihin amfani da vim text editor ka zama root ta hanyar amfani da tag c ɗin nan. So another alternative shine in na exit ya mayar da ni vim. Okay, so zan yi control, sorry, zan yi escape shift, wato ainihin na saka exclamation mark, zan ce quit kawai, sai yin exclamation mark, sai ya fitar da ni kawai kai tsaye. So misali zan iya cewa sudo vi, bari ne control L domin yi clearing screen. So zan danna enter. Yanzu yana tambaya na welcome to vim, kaza kaza kaza, domin kai amfani da vim ka yi kaza kaza kaza. So yanzu abin da zan yi shine zan danna wato ainihin I, yana bani dama yin insert. So zan danna I, so sai na danna escape kuma a jikin keyboard dina, sai in matsa shift da exclamation mark. So a nan in na ga dama zan iya amfani da wato ainihin iya abu na ƙarshe, wanda shine in amfani da exclamation mark ɗin nan, sai in ce bin bash, ba sai na yi redirecting ɗin shi zuwa ga dev null ba. So zan iya yin haka kawai. Ok, sai in danna enter. So kun ga still ya mayar da ni root. Ok, in na ce who am I, yanzu I am root. In na ce cd /root, lsla, a kowannen flag ɗin na flag ɗin mu. Ok, so zan ce cat flag .txt. Yanzu muna da flag namu. So wannan shine challenge ɗin wanda from normal user zuwa wato ainihin root user. Wannan is very very common. Kada ku manta abin da yasa muke yin wannan saboda mu haɓaka skills ɗinmu. So abin da wannan room ɗin, ko wannan challenge ɗin yake koya mana shine idan misali kana gabatar da penetration test, kai wato ainihin gaining access zuwa ga target machine ɗinka a matsayin local user, so akwai yiwuwa akwai wato ainihin privileges da zaka iya amfani da su ka zama root. So ɗaya daga ciki shine kamar vim ɗin nan da suka nuna mana. Za mu iya amfani da vim, za mu iya amfani da pkx. Akwai da yawa softwares ɗin da ake barin su Za su iya running sudo ba tare da wato ainihin an yi specifying password ba ko wani abu makamancin haka. So wannan shine flag ɗinmu, za mu kwafe shi, kana sai mu koma cikin website ɗin, sai mu submitting ɗin shi, wanda kai tsaye wannan zai ba mu 100 points. So haka zalika, da zarar mun gama, za ga yana kulle mana wato ainihin machine ɗin automatically. So task ɗin shine, let me copy that. Yana da kyau in dinga rubuta note sosai. So ga flag ɗinmu wanda mun same ta ne a cikin cd/root. So bayan nan sai ne ls -la, wanda hakan ya bayyana mun wato ainihin flag ɗin, ce cat.flag.txt, wanda shine ya bayyana mun flag ɗin a nan ƙasa kamar yadda muke ganinta a nan. Okay, so haka zalika a yanda muka shiga cikin machine ɗin shine SSH. Wannan ba task ya kamata ba, or let's leave it like that. SSH into, let me quickly grab that again for the last time. So I hope you guys are enjoying the challenge. Let me launch that instance again. Duk da mun gama shi, I want to copy that SSH stuff. So wannan shine zan ce Control C, Control V. Okay, so then SSH pass shine wannan. So password ɗin zai bambanta tsakanin nawa da naku, wannan ba wani abu ba ne, just kusan da haka. Alright, so bayan mun yi SSH shine zai shigar da mu zuwa normal user. So baya ga haka sai muka yi wato ainihin sudo tag l, wanda ya bamu za mu iya executing vim. So baya ga haka sai muka amfani da vi ko kuma sudo vi tag c, sannan muke da wato ainihin exclamation mark, I think, forward slash bin bash. So baya ga haka sai muke redirecting komai zuwa /dev/null kamar yadda muka yi executing a baya. So zan yi Control S. So wannan shine mai da mu root, sai muka shiga cd into root da sauransu. So that is that. So wannan shine challenge na wato ainihin permissions. So I think we can, how can we stop this? Restart instant. I think bari na sake shiga kawai. Wani different port ne ko 60. Yes, so ina son automatically kawai ya fitar da mu ne, tunda na ga kamar ba wajen exit, and kuma ban sani ba kan zai ba mu dama mu shiga next machine. So now sai mu ce sudo vi, right? Yana tambayan mu password. Okay, so sai na danna exclamation mark, sai na ce slash, sorry, exclamation mark, ce /bin/bash. Iya haka kawai zai mai da ni root. So kun ga wannan ya mai da mu root akan challenge din. So mu ce cd into root. I think wannan shine ma stable root account din da ya bamu. So za mu ce ls la, wanda hakan ya bamu wato ainihin flag din. So with that being said, I think we can exit out of this. Sannan zan yi escape exclamation mark q, sannan zan exit akan wannan, wanda hakan ya sa mun gama automatically. So let me paste that password again for the last time, wanda exactly ya ce we have solved it again and ya fitar da mu. So now a gurguje yanzu zamu je zuwa ga challenge na gaba, wanda shine useless. Kada ku manta mun yi repetition a baya, so za mu yi useless a gurguje, wanda ina so kowane episode ƙwaya ɗaya dinga kasancewa yana ɗauke da challenges ƙwaya biyu insha Allah. So now, so zan yi clear na ls, ina da wannan readme.md. So za mu koma one step back. So za mu yi kirkire directory mai suna wato ainihin useless, wanda shine challenge in na gaba.
Mu ce cd into useless. So sannan za mu yi amfani da wato ainihin Sublime Text Editor akan readme.md, wanda wannan kai tsaye zai ba mu dama mu rubuta bayanai game da wannan challenge. So shine useless. Baya ga haka, I like keeping note like this. Kada ku ce me yasa nake yin haka ko da yaushe. So yau 9 ga watan wato ainihin uku, shekara ta 2024. Baya ga haka muna da task, ok. Sannan da ƙarshe muna da wato ainihin flag. So Control S to save always, kada ku manta ku yi haka. So za mu je ga challenge din. Yake cewa there is an interesting script in the user's home directory. Amma kafin nan, wanda ya kirkira wannan challenge sunan shi Loic Shema. Sannan challenge ya ƙunshi abin da ake kira da man. So a wani satar amsa da na lura da shi a kowane challenge shine a saman task din wato ainihin challenge ɗin zaku yana ba da shin akan me ma abin ya karkata. So kamar challenge in general skills ne and kuma ya shafi wani abu da ya shafi man manual kenan. So man yana baka dama ka karanta manual ɗin kowane tool da yake zuwa da Kali Linux a cikin terminal. So amma dai ba za mu yanke hanzari ba, kai tsaye za mu karanta me suka ce. Mi za mu danna launch instance, wanda hakan zai ba mu dama mu iya connecting via SSH based of the bayanan da suka ba mu. So wannan yana ƙara nuna muku hanyar da ake bi a connecting ta SSH ga wanda maybe ba su san yadda ake connecting ba a iya challenge ɗin. So akwai wani interesting script in the user's home directory, bi ma'ana a cikin home folder ɗin user ɗin da za mu shiga da shi, wanda shine Pico Player a nan. Okay, so suka ce the work computer is running SSH. We've been given a script which performs some basic calculations. Explore the script and find the flag. So like computer tana running SSH, bi ma'ana secured shell, okay, shine SSH. We've been given a script which performs some basic calculation. An ba mu wani script wanda yake yin lissafi, just mere basic lissafi. Explore the script and find the flag. Ka duba script din da kyau, sannan ka nemo flag din. So ga host din wanda shine satom.picoctf.net. So za mu koma ciki, sai mu ce SSH into, zan yi pasting din shi, amma kafin nan zan koma baya. So let me dan zoom in kaɗan. So za mu rubuta Pico Player a matsayin user ɗin da muke so mu shiga, sai mu sa at, kana sai mu specifying tag p, port ɗin kenan. Sai mu koma mai grabbing port wanda shine 51482. Zan yi pasting, sannan mu yi grabbing password, and password ɗin is just normal password. So za mu danna enter, wanda hakan zai ba mu dama mu shiga cikin machine ɗin. Ce yes, kana sai ne pasting password ɗin, sai na danna enter, wanda automatically yanzu ina kan machine ɗin. Zan yi clear screen, ls la. So muna da wannan file ɗin wanda ake kira da useless. Wannan ba ma file bane. In kun gan shi za ku ga cewa ɗan yi green sosai, ba normal green ɗinmu ba, wannan ya ɗan canza kala akan sauran. So inda za mu ce file akan useless ɗin nan, yana ce mana wannan is a Bourne Again shell script, bi ma'ana bash script ne wanda za mu iya executing ɗin shi ta hanyar amfani da dot slash useless haka. So in muka ce dot slash useless ko kuma ka ce bash, ka kira sunan file ɗin, zai maka executing. Ya ce read the code first, bi ma'ana mu karanta code ɗin. So za mu iya cewa cat akan useless domin mu ga code ɗin me ya kunsa. Well, wannan simple script ne wanda ga farkon script ɗin, shebang bin bash, sannan basic mathematical operation via command line. So if wato ainihin dollar sign hash is does not equal to 3, bi mana idan ba yi supplying argument guda uku ba, so ya yi echoing, bi mana ya yi printing ɗin read the code first. Bi ma'ana idan baka ce dot slash useless ba ko kuma baka ce bash useless, ka ba da space ka sa useless, sannan kai specifying ɗin wani argument guda uku na gaba. Misali, kamar in za ka yi running Python ko ka ce python space sunan file ɗin .py ko, so shi ma wannan sai ka ce bash ko kuma dot slash sunan file ɗin wanda shine useless, sai ka ba da space. Misali, sai ka kira wani function, kamar misali argument na farko shine ka ce add, wanda abin yake nufi kenan if dollar sign 1, bi ma'ana idan argument ɗin ya kasance add ne, to sai ya kasance zai maka summing ɗin Argument na biyu da na uku. Bi ma'ana za mu iya cewa dot slash useless, sai mu ba da space, sai mu ce add 2, sai mu ba da space, sai mu ce 3, ko kuma mu ce add 5, sai mu ce space 3. Zai mana adding ɗin 5 da 3. Abin da wannan yake yi kenan. So zai maka adding ɗin argument na biyu da kuma argument na uku. So haka abin yake yi. So haka zalika akwai function na sub, akwai na divide, akwai na kuma wato ainihin quotient, okay, sorry, mul multiplication kenan. So bari na muku abin da bari na gwada running din shi ku fahimta, kun ce ku gane. Yanzu mu ce bash akan useless, sai mu ce add, inda mu ce 3 space 7. Wannan zai mana adding din 3 da 7, wanda zai ba mu 10. Muka danna enter ku ya ce mana the sum is 10. Haka zalika inda mu ce sub, subtract kenan. So wannan shi ake nufi da argument. Bayan kai running file din, so argument dollar sign 1 din na wannan shine wannan din wanda shine sub function din kenan, operator din kenan, add ne ko sub ko multiplication. Misali mu iya cewa 10, sai mu ce let's say 5. So muna subtracting din 5 a cikin 10, zai ba mu 5, wanda shine an samu. Haka zalika ba lallai ka ce bash ba, za ka iya cewa dot slash useless haka, sai mu ce misali mul multiply kenan, ya muna multiplying 3 by 6, okay? So zai ba mu ansa wanda shine 18. So now za mu sake cat akan useless ɗin nan, cat useless. So idan misali kai wani abu wanda ba haka ba, so zai ce read the manual, else. Wani last wato ainihin zaɓi ne, ya ce read the manual, bi ma'ana za ka iya man akan useless kenan. So maybe akan za mu yi, let me try executing that. Misali what if mu ce let's say anything, d, sai mu ce 7, sai mu ce 5 misali. Kun ga a ciki babu d. So idan muka danna enter, kun ga a nan tunda babu d a cikin arguments din, yana tambayar mu mu karanta manual din. So yanzu abin da za mu yi, mu ce man akan wato ainihin useless, okay? So now wannan shine man page game da useless manual din kenan. So kowane tool, kamar yadda na faɗa, yana zuwa da man, yana zuwa da man, bi ma'ana manual, kamar a ce handout ne wanda zai baka bayani game da yadda ake amfani da tool kaza. So kamar yadda muke gani, useless, this is a simple calculator script: add, subtract, y y y. Ga yana use the useless macro yyyy, this will add one. Yana faɗa mana yadda za mu yi running ne. Haka zalika muka danna enter, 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 yana faɗa mana bayanai ne game da wato ainihin shi script ɗin. Ya ce da ƙarshe sai ke faɗa mana this script was designed and developed by Scilab Africa. Wow, Africa to the world! So ga flag ɗinmu mun samu. So this is very very awesome. So mun riga da mun gama challenge ɗin, sun ba mu flag ɗin ana. So yanzu automatically a cikin note ina bari na yi pasting flag ɗin, wanda hakan yana da matuƙar mahimmanci. Kana a cikin abubuwan da muka yi tun daga SSH muka shiga cikin machine ɗin, sai muka yi wato ainihin executing script ɗin na useless, okay, wanda yake faɗa mana yadda za mu yi. So baya ga haka muka sake dot slash useless, sai muka ce add maybe 5 9, wanda zai baka ansa. Sannan da ƙarshe sai muka ce dot slash useless, muka ce let's say d, sannan muka ce 7 4, wanda yake cewa mu karanta manual. So da muka yi man akan useless, wanda hakan ne da mana da flag ɗin mu. So yin control S to save. Kana za mu koma can sai mu pasting ɗin flag ɗin mu automatically a nan. Kana sai mu submitting, wanda awesome, mun yi earn another 100 points. So we keep pushing gradually, gradually. Yanzu kun ga muna 1800. So haka kana solve challenge, za ga duk wanda muka solve ya ɗan yi duhu a nan. Sannan kuma a kana wannan, kada ku manta ku dinga liking challenges ɗin nan, saboda haka yana taimaka musu ƙwarai da gaske. So duba ga cewa time ya ɗan karato, zan dakata a nan. Sannan kamar yadda muke gani, muna da challenge na gaba wanda is 300 points. So wannan yana nuna cewa mutane kaɗan ne suka solve, mutum 6,000 ne suka solve. A sauran za ga mutum 10,000, 16,000, A 12, 17 wanda suka sassalwa. So wannan yana nuna mana cewa wannan challenge na gaba yana ɗan da wahala, duk da ban duba na ga kowane irin challenge ba. So za mu duba tare da ku insha Allah a episode na gaba. So duka duka anan nake so in dakata. Kada ku manta ku dinga saving notes ɗinku. Haka zalika a yana da kyau a bar na kwafa wannan command ɗin, wanda shine muka bi muka shiga cikin machine ɗin a ciki. So zan yi Control V ɗin shi and password ɗin, I think, do I need to write the password now? I think I don't have to do that, saboda yana koma can sun bani password, so I don't need to do that. So wannan kenan. So na duka duka nan zan dakata insha Allah. Idan akwai tambaya ko wani ƙarin bayani, yana da kyau ku ringa barin mun shi a cikin comment section. Idan kuna jin daɗin wayannan episodes ɗin da nake kawo muku live, like yanzu yanzu nake, yanzu yanzu kuke gani, ba wai na yi recording bidiyon bane kana daga baya na yi posting, na editing da sauransu, ku dinga faɗa ma a cikin comment section. Hakan ne zai dinga ƙara mu ƙarfin gwiwan yin wayannan bidiyoyin da sauransu. So na idan akwai wani tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma personally na yi wani kuskure wanda ya kamata ku sanar da ni, za ku iya dinga tuntuɓa na cikin comment section ɗin kowane episode da na kawo muku. Na'am, duka duka a da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.